صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan wuri mai albarka, domin tunatar da junanmu dangane da wata mai albarka wanda take fuskanto mu, muke fuskantar ta, ita ce watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya isar da rayuwarmu zuwa ga watan Ramadan, ya amfanar da mu dukkan amfanin da ake samu a cikin wata. Mai mukaddama ya gabatar cewa za mu tattauna akan wannan matsala ɗin. Allah da ikon shi hakan ya kaddara zai faru. Saura kiris ya zama ba hakan ya faru. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Abu guda biyu suka faru. Farko, muryan ya shaƙe tun jiya da daddare. Na biyu kuma, muka tarar da wani ɗirmeman gosulo a hanya wanda shi ya haifar da makara, da fatan za a yi haƙuri. Bahaushe na cewa matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Abin da ya kamata mai sallah a masallacin, amma hakan bai yiwu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hakan ya zama shi ne abin da ya zama alkhairi a gare mu. To, taken muhadara ko maudu'in da aka ba da shine ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadan, ko? To amma babu laifi idan muka yi ɗauko miƙati, muka yi shatale-tale, sai mu dira akan matsala ɗin. Duba da lokaci za mu takaita insha Allah. Duba da kuma wanda zai yi karatun ɗan ƙaramin almajiri ne, malamin islamiyya ne, bai wuce haka ba. Mai karantar da yara alifun ba'un iyakanta ke. Amma dai haka nan za mu dagara saboda biyayya ga malamanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na tsara muhadarar ko tattaunawan gaba ɗaya bayan ɗaya har guda tara inda so samu. Kuma da buƙatuwar mu bi kowane gaba, saboda a tsakanin kowane gaba da gaba sarƙa ne. To amma za mu shashafa kansu a gurguje saboda mu kammala abin da ya kamata mu kammala a cikin lokacin da ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki muka roƙo ya mana aure. Gaba ta farko bayan mukaddima shine ma'anar shi azumin watan Ramadan ɗin. Wanda kamar yadda kowa ya sani, tunda tunatarwa ne, za mu ƙara tunatar da junanmu ne a kai. Malamai suke cewa shi azumi, aka ce asiyamu, yana da ma'ana ta mahanga ta yare, yana kuma da ma'ana ta mahanga ta shari'a. In aka ce ma'ana ta mahanga ta yare shine kamewa. Kamar yadda Nana Maryam, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin ta a cikin Suratul Maryam, lokacin da Ubangiji Ta'ala ya kaddara abin da ya kaddara na ta haifi Annabi Isa alaihi salam, tana budurwa ba tare da ta yi aure ba. Da naƙuda ya zo mata, sai ta koma ta keɓe kanta, ta je can wani wuri inda babu kowa bayan duwatsu, nan ta yi naƙuda. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Ta shiga cikin tashin hankali, ta yi burin ina ma a ce ta mutu kafin lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya kwantar mata da hankali ta hanyar kira, ko dai daga mala'ika Jibrilu ko daga shi Annabi Isa alaihi salam, bisa saɓani ko bayanan malaman tafsiri, cewa ga wani tagomashi nan da Ubangiji Ta'ala ya mata, ga dabino nan, ga marmaro na ruwa nan yana ɓuɓɓugowa, ta girgiza dabinon za su ɗanyu, ‘ya'yan dabinon za su faɗo, ta ci kuma ta sha ruwa, ba don komai ba saboda samu ƙarfin jiki da kwanciyar hankali, wahala da damuwa na naƙuda ya kau a ƙarƙashin cin dabino da shan ruwan. Kuma shi yasa Ubangiji Ta'ala ya ce mata wakuli, ki ci wasu, malamai suka ce minan tamri kenan, daga wannan dabinon. Washrabi minan nahar, daga wannan shi marmaro din. Wa qarri aina, suka ce da Annabi Isa alaihi salam. In ta kalle shi sai ta ji daɗi, ta samu natsuwan zuci da kwanciyar hankali.
Shi yasa muke ta'adda, rabbana atina, rabbana hab lana min zurriyyatina, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun. Qurrata a'yunin shine wanda zaka kalla ka ji kana farin ciki da ganin shi, wanda in ka kalle shi zaka ji daɗi, ba za ka ji wani baƙin ciki da damuwa ba. To kaga tabbas mutumin kirki kenan. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da samun zuriya na kirki. Saboda haka Ubangiji ta'ala yake cewa idan kin shiga cikin gari kin haɗu da wani ya miki magana, kan ki ce mishi kanzil, ki ce mishi ni na yi alwashi kamewa, fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Shi yasa suke cewa to a mahanga ta yare aka ce al-sawmu bi ana al-imsak, ita ta kame daga yin magana, shi yasa ishara ta yi. Shi yasa ta'ala ce fa asharat ilayhi, ko ba ta ba su amsa ba lokacin da suka gabatar da abin da suka gabatar. Saboda haka azumi ana ce mishi kamewa ne, kowane irin nau'in kamewa, musamman kamewa daga barin zance, shi ake cewa imsak, wanda shine ma'ana ta yare. Amma idan ka koma ta mahanga ta shari'a, malamai suke cewa in aka ce al-sawmu shine al-imsaku, shine kamewa daga barin ci da sha daga dukkan sha'awa na jiki. Kamar yadda malamanmu da fiqh a cikin littafin haka suke ta'arifin azumi, kamewa daga barin ci da sha da duk da sha'awan ciki da na me da na zuciya, daga dukkan gangan jiki kenan, kamewa daga barin ci da sha da kuma dukkan sha'awa, kusancin iyali, duk za a nisance shi. Yasa shi Aljazairi da ya kawo a cikin Minhaj Muslim sai yake cewa al-imsak as-sawmu kai huwa al-imsaku bi niyyati ta'abbud, shine kamewa daga barin ci da sha da dukkan wani abu na sha'awa da niyyan bauta Allah madaukakin sarki. Za a kame, ya ce anal akali wa sharbi wa gishiyanin nisa, haka nan da kwanciya da mata, wa sa'irul muftirat, da dukkan wani abin da mutum zai ci a baki ko ya kurba ko ya tauna, min tulu'il fajr ila ghurubi shams, zai yi haka ya raba kansa da su tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. To idan yi haka sai ya zama an yi abin da ake ce ma azumi, amma a bisa wancan ka'ida ta niyyatut ta'abbud, niyya na bauta da zaka yi ma Allah madaukakin sarki. Kenan ba dole ba ne mutum ya waye gari ya kame daga barin ci da sha kuma a ce yana azumi, sai in yayi niyya. Dan me? Saboda akwai wanda zai iya wayan gari bai ci ba bai sha ba har yamma. Akwai wanda zai iya wayan gari ya kwana ya wuni bai kusanci iyalin shi ba saboda wasu dalili cikin dalilai. To wannan yana nuni kaga sabanin ibada da kuma wani abin da zai bijiro shi wajibi ibada sai an samu niyya. Shi yasa malamai suke cewa zaka kudurta niyya ne ka bar ci da shan nan ƙarƙashin niyyan azumi zaka yi. Shi yasa kamar yadda ake faɗa aka sha faɗi, shi komai da zaka yi a da sunan ibada dole sai ka bi wancan ka'ida ta hadisin nan mashahuri, ruwayan Bukhari da Muslim daga Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, daga farar jakada sallallahu alaihi wasallam, manzala yana cewa innamal a'malu binniyati, ko wani ruwaya kenan, wani ruwaya ya ce binniyati ko wa innamal likulli imrin ma nawa. To wancan ka'ida dole dukkan nau'in ibada akan gina shi ne a ƙarƙashin haka. Saboda haka shi yasa malamai suka ce dole sai ka kame, ka bar ci da sha da dukkan abin da zaka yi da nufin bauta ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi azumi malamai sun kasa shi zuwa kaso biyu. Akwai azumi na wajibi, akwai azumi na nafila, yan na tatawwu'i. To muna magana akan azumi na wajibi ne, shi yasa za mu ije azumin tatawwu'i a gefe da nau'o'insa gaba ɗaya. Shi azumi na wajibi malamai suka sake kasa shi gida uku. Akwai azumin da yake na wake wajaba akan azumi ne na wajibi wanda yake da alaka da lokaci. Kenan in lokacin bai yi ba, ba zai zama wajibi akan ka ba, amma da zarar lokaci yayi sai ya zama wajibi akan ka. Wani irin azumi kenan? Shine azumin watan Ramadan. A cikin watan Shawwal ba ruwanka da azumtan kwanakin gaba ɗaya. A cikin Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Safar da duk sauran watanni ba ruwanka da azumtan watannin a matsayin wajibi ne akan. Amma da zarar Ramadan ya zo to sai azumin ya zama wajibi a kanka. Wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu suke cewa shine azumin da yake zama wajibi saboda wata illa. In malaman fiqh sun ce illa suna nufin dalili kenan, wani abin da ya faru ba matsala ba. Yawanci sukan ce illatu kaza kaza, bina ala dalilu kaza kaza ko. To saboda wata illa, me illar? Misali suka ce su ne idan ka aikata wani abu sai ya zama saboda wannan abun za ka yi wannan abu. Misali suke cewa su ne azumin kafarat. To me zai sa kai azumin kwana 30, kwana 60 a jere? Saboda kafara ne. Wancan dalilin shi za ka wannan azumi. Da zaran ka kashe mutum misali, Ya zama wannan azumin ya hau kanka, sai ya zama wajibi ne. Da kuma sauran misali ka fara rantsuwa, shi ma illa ce, dalili ne wanda zai sa kai azumin wannan ya zama wajibi a kanka, da sauransu na alwashi duk yana daga ciki. Wa'annan su ne nau'i na biyu. Nau'i na uku daga cikin azumi wanda yake na wajibi, shi wanda yake azumi wanda suke wajibai, su ne wanda suke faruwa ko suke tabbata ta hanyar ɗora makai, wajabta makai. Kai ne da kanka ka wajabta ma kanka ta hanyar annazar, ta hanyar alwashi kenan. Shi yasa malamai suke cewa annazar shine al-ijab, ka wajabta ma kanka wani abin da da ba wajibi ne akan ka. Alƙawari tsakana da Ubangiji, zan yi kaza duk wata ko duk sati zan yi azumin kwana 3. To duk sati wajibi ka sauke wannan nauyin. Duk wata zan yi azumin sati ɗaya, wajibi ne duk wata ka sauke wannan nauyin. Wanda an baka yi ba ana bin ka bashi, in ka mutu ma sai an biya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To su ne wa'annan nau'in azumai, azunzuma wanda suke zama wajibai akan bawa. Wa'annan su ne nau'i guda uku. Akwai buƙatar mu kiyaye akan irin wa'annan, tare cewa shi annazar ɗin can, azumin da ake gashin alwashi, ya danganta ko ya zama mu'allaq ko ghairu mu'allaq. Nazar mu'allaq na azumin da zaka in ka alakanta shi da wani buƙata taka, idan Ubangiji ta Allah biya ka, ya Allah, matata tana da ciki, saboda kai kana tsananin son ɗa namiji misali, ko kana tsananin son ɗa mace, sai kai ma Allah alwashi, Allah ina roƙo hankar baɗi ya mace zan yi azumin kwana 3. To tana haihuwa aka ce mai ta haifa, aka ce mace, to azumin kwana 3 ya kama ka. In ko bai ta haihu ya uku ba, ba ta haihu kai na mace ba, namiji ta haifa, to ba ka ba azumi. Kaga mu'allaq kenan, ka rataya shi da wani abu, wannan buƙatar na biya sai kai. Amma wanda yake gairu mu'allaq, ba ka rataya shi da kai ba, kawai ka sha albashi kai tsaye haka nan. To wannan shine kaso na azumzuma wanda suka zo wajibai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shi azumi yana zama wajibi akan mutum. Wani irin azumi za mu ɗauka? Sai mu ɗauki azumin watan Ramadan mu ije, azumin da ake yake zama wajibi akan mutum ta hanyar dalili, wasu dalilai, da kuma azumin da ke zama wajibi akan mutum ta hanyar wajabta ma kansa. Sai mu ɗauka, mu ɗauki nau'in farko. Shi azumin watan Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta shi akan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya farlanta akan sauran al'umma wanda suka gabaci wannan al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka duba shari'o'i da suka zo a wasu da annabawan da suka gabata suka zo da shi, zaka ga abinda kai shari'o'in mu suka zo da shi, wanda manzo Allah ya zo da shi, zaka ga akwai shi a sauran shari'o'i, musamman azumi kusan akwai shi a dukkan sauran shari'o'i, musamman wanda muke kusa da su kai tsaye, Kiristoci wanda suke tafiya akan abin da suke da'awa addinin Masihiyya, zaka su ma suna azumi. Wani lokaci akan samu clash, akan samu haɗaka ta hanyar mu ma muna azumin mu, su ma suna yin azumin su. Sallah addinin su ya zo da shi, sai dai ba sa yi ne. Mu ma addinin mu ya zo da shi, mu muna yi, tare cewa mu din ma akwai wanda ba sa yi. Allah madaukakin sarki ya shirye da kuwa. Dan za a kira sallah ka fito ka zo ka wuce mutum akan titi kai sallan ka koma ka gan shi na. To kaga sun yi kama da waɗancan. Allah ya tsare mu. To saboda haka akwai ibadu da suka yi da muke da su, suna da su, sai dai su sun watsar, kamar yadda masu sakaci a cikin al'umma Annabi suka watsar da nasu. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku. Kutiba bi ma'ana furida, an wajabta, an farlanta, ya zama wajibi ne tilas akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya wajabta akan waɗanda suka zo gabanin ku na daga al'ummomi. Sai ta'ala ya ce la'allakum tattaqun. Allah madaukakin sarki ya muku haka ne ko kwa ji tsoron Allah madaukakin sarki. Shi yasa duk wanda bai jin tsoron Allah ba zai azumi ba, saboda muhimmanci na azumi ne ma Ubangiji ta'ala ya sanya ta tsakanin imani da takawa. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, shan karke ya ce la'allakum tattaqun, a tsakiya sai ya ce kutiba alaikumus siyam. Saboda haka ba kowa ne zai yi azumi ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaba. Shi yasa sai kaga akwai mutane da yawa wanda ba sa tsoron Allah. Zaka ga a cikin watan Ramadan suna cin abinci da rana kirikiri, suna shan abin sha da rana kirikiri. Wasu za su bar gari ne su je wani wuri, su je hotel ko su je gidajen sai da abinci a waje su je su ci abinci, wanda ni na ga irinsu da yawan gaske. Wasu kuma a gidajensu ne za su zo su dafa su buya ɗaki su ci. Haka yana faruwa.
Saboda haka kaga ba sa tsoron Allah, ba su tsoron Allah, shi yasa zai zama ba za su yi imani, ba za su iya yin wannan azumi ba. Shi yasa duk wanda kaga yana yin azumi, to insha Allah yana da alama cewa shi mai tsoron Allah ne. Shi yasa Ramadana makaranta ce mai zaman kanta, wanda ana sa ran idan mutum ya keta Ramadan, ba Ramadan ta keta shi ba, to zai fita da sakamako na takawa ne. Manufar kenan. Duk wanda ya keta Ramadan tun daga farko har ƙarshe, ba Ramadan ta keta shi ba, sakamakon da ake sa ran ya fita da shi shine fita da sakamako na takawa, wanda aljanna su kutun Ubangiji ta'ala ya tattale ta ne ga waɗanda suke almuttaquna din ko wurare mabambanta Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cewa ya tattale aljanna ne dan su masu tsoron Allah madaukakin sarki, wanda suke ne almuttaquna. Allah madaukakin sarki ya samu a ciki. Allah madaukakin sarki ya farlanta azumin watan Ramadan ne kamar yadda ya zo malamai suke faɗa a cikin tarihin farlantuwan azumin watan Ramadan a ranar Litini cikin watan Sha'aban, shekara ta biyu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kenan sai mu ce yau da farlanta azumi shekara nawa? Sai kai ƙirga. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1440 da nawa? Da biyu. Yau shekaran farlanta azumi 1440 daidai ke. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To azumin watan Ramadan bayan farlanta shi, to tana wajaba da wasu ka'idoji da wasu sharuɗoɗi. Kamar yadda muka ce, daga cikin nau'in azumi wajibai akwai wanda suke da alaka da lokaci, wanda Ramadan ita ke da wannan sifa ɗin. To azumin Ramadan tana wajaba ce akan mukallaf ta hanyar ganin jinjirin watan Ramadan. Idan aka ga jinjirin watan Ramadan ko ta hanyar tabbatar da cewa watan Ramadan ya shiga, shi kuma ana tabbatar da shigar watan Ramadan ne ta hanyoyi guda biyu kacal, ba na uku. Hanya ta farko shine ganin jinjirin watan Ramadan ɗin, ko a gan shi ranar 29 ga wata. To in aka gan shi ranar daren 29 ga wata, aka ga jinjirin watan Ramadan, ko ya ne aka ga jinjirin Ramadan, to sai ya zama wannan shine dalilin da zai sa to azumin a lokacin ya zama ya wajaba a kanka. Shi yasa Ubangiji ta'ala har yanzu a cikin Suratul Baqara yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya shaida ganin wata daga cikin ku, ya ji an labarin cewa an ga wata, sarkin musulmi ya sanar, ya ce me? Ya azumce shi. To kaga kenan azumin na zama wajibi a kanka idan an ga watan Ramadan ya shiga ta ɗaya daga cikin wannan hanyoyi. Na farko shine ganin jinjirin watan Shawwal. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Manzo Allah yake cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun gan shi shi jinjirin watan Shawwal ku ɗauki azumi. Wa idza ra'a Ramadan kai ku ɗauki azumi. Wa idza ra'aytumuhu, idan kun gan shi shi jinjirin watan Shawwal ku aji azumi. Wannan shine ka'idar da ake tafiya akai. Wannan kenan. Da sharadi na biyu, cikan kwanakin Sha'aban 30. Idan kwanakin watan Sha'aban ya cika 30, to shi kenan. Kamar yadda nassin hadisin Annabi yake cewa fa in gumma alaikum faqdiru lahu. Idan ranar 29 ga wata yayi an samu hazo a gari, to shikenan wannan kar ya sa ku samu damuwa, ku shiga cikin firgici da razani, ba abin da ya sha muku kai. Ko kun gan shi ko ku gan shi ba ranar ba matsala ba ne. Kawai abin da za ku yi sai ku cika watan, kwanakin watan, kwanakin watan Sha'aban guda nawa? Kwana guda 30. Faqdiru din akmilu kenan bisa tafsirin wasu malamai, tare cewa akwai wanda suke tunanin cewa shi faqdiru din ragewa ne, a naƙasa kwanakin watan Sha'aban ya zama 29, kawai a ɗauki wata azumi gobe. Wannan malamai sun kaɗa mai ƙararrawa, wannan fahimtar sun ije shi a gefe. Saboda haka ba yanda za a yi kai azumin kwana, kai azumi 20, 30 ga wata ka ɗauki azumi, baicin baka ga wata a daren 29 ga wata ba. Malamai sun ce ba zai yi ba. Dole ba a yin azumin ranar da ake shakka a kan shi. To in ka ɗauki azumi tare cewa baka ga wata ba a ranar, kana tsammanin kila an gani, to kaga ai kana shakka ne wanda yake babu tabbaci akan ganin watan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma shi akwai faɗakarwa a nan da muke so mu yi ma junanmu. Shi jinjirin watan nan ana ganin shi ne, ana tabbatar da ganin jinjirin wata ne ta hanyar gani fa da ido, ba ta hanyar kalanda ba. Wancan shine ka'ida, shine asali. Wannan kalanda sun yi ijtihadi ne iya abin da za su iya.
Ta hanyar hisabi ko suka zo suka tsara, suka ce tsammanin rana kaza zai mu ɗaya ga wata, abinda suka yi mana kyau. Saboda haka shi yasa idan aka zo magana akan watan Ramadan, to ka tattara kalanda ka ije shi a gefe, ka koma ka saurari mecece zahiri ke bayani. Abinda zahiri ya tabbatar da shi za ka yi aiki. An gane da kyau. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu al'umma ne wanda yake ummiye, ba ma yin hisabi ko. Saboda haka yake cewa asharu hakaza wa hakaza. Malamai suka ce hakaza wa hakaza yana nufin 29 ne ko kwana 30. Saboda haka idan aka duba wata ranar duban farko, kamar yadda ake cewa ranar Litini ko a yi duban farko ba a gani ba, shikenan sai a waye gari Talata kowa ya karya, ya ci kumallon, ya karya kumallon safi. A ranar Talata shi kenan dama ya zama ranar 1 ga watan Ramadan. Ranar Laraba kai zanci, an gane? Ranar Talatin aka ranar Litinin ba a ga wata ba, za a waye gari ranar Talata a ci gaba da cin abincin rana da safe da sauransu. Ranar Laraba kai tsaye kawai ranar 1 ga watan Ramadan ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ja kwananmu, ya tsara mu da alkhairan da ke ciki. Akwai dambarwa da ake ta tiya irin wa'annan. Shi Ubangiji Ta'ala ya sanya wasu ibadu su zama ibadu ne wanda suke dunkulallu, kenan al'umma ne gaba ɗaya suke yi, individual baya yin shi. Ba individual a ce kowa ya nashi daban, a'a, ana buƙatar ne a yi a dunkule. Shi yasa aka sallada ma shugabanni iko da wuka da nama a hannunsu su ba da sanarwar ganin jinjirin wata ko cikan kwanakin watan Sha'aban 30, a ɗauki azumi Ramadan ranar 1 ga wata. Wannan shine ka'ida, shine abin da ke kanmu. Ba a ce kowa ya yi gaban kansa ba, sai dai malamai suke cewa wanda ya ga watan shi kaɗai, misali aka ƙi karɓan watan shi, misali kai kana ƙauyen ku ko ka ga wata kai kaɗai, to ya za ka yi? To wannan kaga kai ta shafa, ba za ta shafa sauran al'umma ba. Saboda maganganu guda uku malamai suka yi. Magana na farko suke cewa zai ɗauki azumi shi a karan kansa. Wallahi na ga wata, ce kai ne zaka ce zaka ga watan, a ƙi karɓan watan, to kai a karan kanka suka ce sai ka ɗauki azumi. Ka ɗauki azumin ka, ka kawo bakin kuma kai shiru. Suke cewa annahu yasumu wa yafṭiru sirran. Zaka ɗauki azumin ka, zaka iji azumi a asarce. Me yasa suka ce da Allah ya khaliful jama'a? Saboda kanka da ka saba ma jama'a. A lokacin da duk duniya, duk garin ku, duk anguwan ku suke azumi, kai kuma a lokacin ba shi kake ba. A lokacin da anguwan ku suke cin abinci don ba a karɓi ganin watan ga, ko su ba su ga watan ba, ko ba a tabbatar da ganin watan ba, kai kuma ka zo kana azumin 1 ga wata, to ka saba musu. Suka ce ka yi abinka a asirce. Wannan shine ra'ayin wasu malamai wanda suke da wannan fahimta ɗin. Saboda kamar misali zance ne na Imam Shafi'i da wani daga cikin zance ne Imam Ahmad bin Hanbal, wanda kuma shine aqida ko masaban yan zahiriya, musamman su Ibn Hazm, saboda faɗin shi ta'ala fa man shahida minkum shahra falyasum. Suka ce wannan aya ta cikin Suratul Baqara yana cewa duk wanda ya ga wata daga ya da ganin wata a cikin ku, to ya azumce shi. Saboda haka kai in ka gani sai ya zama lazimi ne a kanka. Shi yasa rudun da aka shiga a last year na cewa wasu wurare an ga wata kaza, kawai shikenan sai aka ɗauki gari kwam, kowa sai ya zo ya ci abincin shi. Kaga sai aka samu saɓani, wa'annan suna kaza, wa'annan suna kaza. Sai ka dogara wai saboda ai malam wane ya ce shi an ba da labari kaza an ga wata, shi ya to shi malam wanan ba shi ya ga watan ba, ai shi ma labari ya ji. To duk wanda ya ba da labari, ba labari na wanda ya ga wata ne zai sa ka ɗauki azumi ba ko ka ije azumi ba, sai idan shugabanci ya ce ka ije ko ka ɗauka. Wannan shine ka'ida. Shi yasa aka shiga cikin ruɗu. To matsalar wanda ya ga watan shine matsalar ke kan shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Su shugabanni ko sun dace ko ba su dace ba, kai ba matsalan ka ba ne. Kai dai biyayya aka ce kai musu. In ma suna da matsala, nauyin yana kansu ne zai kare. Amma aka bar mu, to shikenan kowa sai ya ɗiba da ka. Saboda haka sai mu rinka tafiya a hargitse kenan. Allah ya sauke. Matsala ta biyu ko zance na biyu da malamai suke akan wanda ya ga wata shi kadai, suka ce to zai ɗauki azumi a lokacin da ya gani, amma ba zai ije ba azumi ba sai tare da mutane. Wannan shine masaban Abu Hanifa da wani zance na Imam Malik, da kuma zance ne shahararre kamar da malamai suka ce an samu daga Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Akwai tayu kaji malami guda ɗaya yana da zantuttuka guda biyu, ba komai yasa ba, saboda a lokacin da yayi wancan fatawa Dalilan da ke gaban shi ya ɗauka ya fatawa da shi. To ɗaliban da suka zo suka karɓi wannan fatawan sun tafi. A lokacin da ya ci gaba da karatu sai ya samu wata fahimta saɓanin na farko. Su ba ruwansu da cewa din yanzu na ce kaza ya saba ma abin da na faɗa sati da ya wuce, girma na ya faɗa ba. Za su zo su faɗa, amana ce. To saboda haka wannan sai ya fita da fatawa daban, wancan kuma suna da wata fatawa daban, sai kaga an haɗa a can, an haɗa da can, sai ga an sha bambam. To wannan shine dalilan da yake haifar da haka. To kun ga dai shi ya shafa dai, shi ya shafa wanda ya ga a watan shi kadai shi ya shafa, mu bai shafe mu ba. Zance na uku, malamai suke cewa la ya'mal bi ru'yatihi, ba zai aiki da ganinsa ba. Saboda haka me yake kanshi sai ya ce fa yasumu, suka ce fa yasumu ma'an nas, sai ya azumi tare da mutane, kuma ya iji azumi tare da mutane. Me yasa? Saboda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saumukum yawma tasumu, azumin ku shine ranar da dukkaninku kuke yin azumi. Saboda haka an ce azumi ne ibada ce dunkulalliya, haka iji azumin ma haka, layyan mu ma haka, haka duk annabi ya ce ibada ce dunkulalliya. Saboda haka dole sai mun yi haƙuri, mun bi ka'ida da tsarin da musulunci amana ya aje mana, kamar yadda wannan ruwaya ce ta Abi Dauda daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wayannan su ne zantuttuka wanda shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, bijimi malamin nan, wannan shine fatawan da ya zaba, shine ra'ayin da ya ɗauka, cewa ko maya ne azumi ana yin shi gaba ɗaya ne. Saboda haka wanda ya ga wata a shi karan kansa, to ga zantuttuka guda uku ga abin da malamai suka faɗa. Har yanzu akwai wata matsala ɗin wanda shi ma malamai sun tattauna, sun yi magana mai faɗi. Akwai shekarun shi ma da aka samu idi kala biyu, ko wannan sun idin su daban, wannan sun idi, saboda mai sabanin ganin wata da aka samu. To shi abin da malamai suke faɗe cewa idan an ga wata a gari guda, shin ya lazumci sauran duniya gaba ɗaya su yi? Ikhtilafi ne na malamai. Zantuttuka uku su ma malamai suka yi, suke cewa in an ga wata a gari guda to ya lazumci dukkan sauran garuruwa na duniya, ba za a yi itibari da ikhtilafil maqali ba kwata-kwata. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman Malikiya da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, wanda kuma zance ne mashahuri daga Imam Ahmad bin Hanbal ko daga ra'ayin Hanabila. Me yasa suka ce khitab, zancen da yake cikin faɗin shi sallallahu alaihi wasallam idza ra'aytumuhu fasumu, suka ce am ne li kulli muslimina. Wannan shine ra'ayinsu. Wasu malamai suka ce a'a, abinda zai faru shine li kulli baladin talib wilayatul wahida ru'yatihim, dukkan wata ƙasa da take ƙarƙashin shugabanci da dauranci guda ɗaya za ta dogaro da ganin ta ne kadai. Saboda hadisin Kurai, hadisin Kurai hadisi ne shahararre gurin malamai. Lokacin da ya je Sham, sun ga wata ranar Juma'a tare da su Muawiya, da ya ɗauki azumi a can a Sham, ya gangaro hanya zuwa Madina, ya zo ya tarar da su Abdullahi dan Abbas, ya tar suka tambaye shi ya aka yi ne, ya kuka ɗauki azumi? Ya ce mu ran Juma'a. Abdullahi dan Abbas ya ce ai mu ran Asabar muka ga wata. To kun ga an samu saɓani ko wannan sun ɗauka ran yaushe Juma'a, wannan sun ɗauka ran yaushe Asabar. Ya kace to ba za ka dogara da ganin Muawiya bai cewa abinda muka yi ɗin nan mu ba za mu azumi tare da ku ba har sai in mun ga wata, jinjirin watan Shawwal, ko kuma mu cika azumi. Ya ce haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci mu. To wannan shine ra'ayin malamai ne. Kaga shi ma wannan yana maka dilala akan cewa kenan kowane gari za su yi dogaro da ganin watan su. Shi yasa ba lalai ba ne in an ce misali America sun waye gari suna sallah ko Saudiya sun waye gari suna ɗauki azumi ko da sauran, za a iya samun bambanci kenan a bisa wannan ra'ayi na malamai. Wasu malamai sun yi tafsiri akan wa'annan sabanin ra'ayin guda biyu, cewa idan an samu ikhtilaful matalib to sai ya zama kowanne gari suna tare da ganinsu. Shi yasa idan aka samu ku ittifaqi na matalib to sai ya zama hukuncin su hukunci ne iri ɗaya, sai ya zama babu saɓani gurin malamai. Wannan Ibn Taymiyya ya tabbatar da wannan ra'ayi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. Haka nan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bin Marakishi shi ma ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Azbul Zulal, ruwa mai daɗin kwankwada da sha wanda ke sulala a cikin maƙogwaranka ba tare da ka samu matsala ba. Al'azbul Zilal fi mabahis ru'yatil hilal. Da ya tashi sai yake cewa annahu idza kana al-bu'du bainal biladaini aqallu min mi'ataini alfaini kai wa 236 min kilomitar.
Sai ce fa hilaluhuma wahid. Idan ya kasance tazaran da ke tsakanin wa'innan garuruwa guda biyun akalla akwai kilomita 2236, to sai ce to watan su ɗaya ne. Wa in kana akthar, amma in ya kasance kilomitan da ke tsakanin wa'innan ƙasashen guda biyu ya fi haka, ya ce to fala, sai zama kowane gari suna da ganin su, watan su kenan daban. Yanzu kaga mu da muke West Africa, kaga muna da boda da Niger ko muna da boda da Cote da Chad da Cameroon da ina da Ghana da ina kuma su da Benin. To kaga ai muna da alaka da su. Kaga kenan a ƙarƙashin wannan tafsiri, kaga idan aka ga wata a Niger, za mu yi ɗaukan wa'azi, za mu yi ɗaukan me, za mu yi ɗaukan azumi kenan, idan sarkin musulmi ya dogara da ganin watan da aka yi a Niger ya ba da amsa. To amma in ba a yi wannan tafsilin ba, aka koma kowane gari suna da ganin su, ko da an ga wata a Niger, idan sarkin musulmi bai ce an ga wata a Najeriya saboda haka a ɗauki ganin wata ba, to kaga har yanzu muna nan za mu jira a lokacin da shi sarkin musulmi zai gani. Kar ka manta wasu yanki daga cikin Niger ɓangare daga cikin ɓangarorin Najeriya, wasu yanki daga cikin Ghana da sauransu. Kawai amalgamation ne da aka yi Berlin Conference, suka zauna suka ciccala Afirka, suka yi mata wannan haɗakan, ya zama na sun ɓaɓɓalla wancan da can, suka haɗa wancan da can, suka yi haɗin gambiza don su haifar mana da damuwa wanda gashi shi take damun mu har yanzu. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine a taƙaice to abin da malamai suka faɗa dangane da waɗannan ababuwa ɗin. Minti 20. To bari in tsallake. Alaikum salam.
Daga malam, kamar wanda
Inda ka riƙe min tambayan, in mun gama sai a yi tambayan. Ya haƙuri.
Na yi tsammanin
A'a. To bari mu je kai tsaye zuwa ga shi ayyukan alkhairi a cikin Ramadan din. Da farko ya kamata mu san cewa azumin watan Ramadan ibada ce wadda ta mai girma, wadda ake neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da ita. Kuma da azumin watan Ramadan mumini ke samun lada wanda yake mai gwaɓi, wanda bai da iyaka. Kuma Ubangiji ta'ala ya kaddara azumin watan Ramadan ta zama sababi wadda mutum ke samun gafaran zunubin shi da ya gabata. Kuma da Ramadan bawa yake samu a nesanta shi, a nesanta fuskan shi daga wuta, daga shiga wuta. Kuma da shi din bawa yake samun cancanta da dacewa da shiga gidan aljanna ta ƙofa wadda take bantacciya gare shi shi kadai. Kuma da azumi ne bawa yake samun farin ciki da saduwa da ubangijinsa a lokacin da yake saduwa da shi. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin hadisul kudusi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah yana cewa Ubangiji ta'ala yana faɗi cewa kullu amalu li ibn adam lahu. Manzo Allah yake ce dukkan aikin dan adam nasa ne, sai ce illa siyam, sai azumi kadai. Fa innahu li, ta'ala yake cewa lalle azumi na wani. Sai Ubangiji sai ya mallaka ma kanshi. Malamai suka ce saboda wasu dalilai, dukkan wani aiki da bawa zai aikata, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ambata mishi ladan. In kai sallah a cikin jami'i kana da lada guda 27 ko 25 bisa sabanin ruwaya. In kai kaza kana lada kaza, in kai kaza kana lada kaza. Ta yiwu in ka zo kai wannan aikin riya tana shigowa ciki, duk sauran ibada riya tana shigowa ciki. Ta yiwu saboda wani maslahar ka ce ka zo kana yin aiki, amma banda azumi babu wanda zai iya gane kana azumi hakika ne sai Allah. Saboda za ka iya zuwa ka ci abinci, ka zo ka sa hannunka ka dan murza idan ka ya ja, ka yamutsa fuska, ka fito ka ce kai yau azumin namu, amma ka ci abinci a ɗaki ka koshi. Wasu malamai suka ce dalilin da ya sa Ubangiji ta'ala ma ce as-sawmu li, saboda a duk cikin duniyar shirka ba a yi wani abun bauta da shirka, ba a yi wani abun bauta wanda ba Allah ba shirka da ibadan azumi ba. Shi yasa ta'ala ya ce as-sawmu li, ya ce azumi na wani. Saboda me? Saboda bawa yana yin azumin ne dan Allah ba dan wani ba. Ya ce as-sawmu li, ko yana yi ne saboda neman yarda ta, ko kuma saboda girma da matsayi da darajar azumi, ta'ala sai ya karɓa ya ce nashi ne. Tunda haka ne to fa ana ajzi bihi, ni zan yi sakamako da shi. To dukkan abin da Ubangiji ta'ala ya ce nashi ne, shi zai yi sakamakon, bai gaya maka sakamakon ba. Kai ka san abin sai dai wanda ya gani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan nuna maka falalan azumi kenan. In aka ce aikin alkhairi a cikin watan Ramadan, shi kanshi azumin aikin alkhairi, dan ba kowa yake yi ba. Akwai wanda wallahi ba sa yi, ba za su yi ba.
Wasu za su tafi hutu, sun gudu azumi ne. Wasu kuma suna garin ba za su yi azumi ba, za su shiga ɗaki su ci abinci su koshi. To shi karan kanshi, shi azumtan watan Ramadan din, shi karan kanshi ake alkhairi ne. Duk wanda Allah ya haramta mishi wannan ƙarƙashin sakaci din, ya haramta ma kanshi, to an haramta mishi alkhairai masu yawa. Shi yasa malamai suke cewa azumi ta auni ibadu kusan kashi 80 cikin 100, ita kaɗai duk ta haɗa ta tattara. Duk wani nau'in ibada to za ka samu azumi ta kwashi wani kaso daga ciki. Suke cewa ibadan da za ka yi Allah ya baka lada mara iyaka shine haƙuri ko inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghairi hisab. To azumi ba haƙuri a ciki, ba haƙuri. In baka haƙuri ba ka yi azumi, ka daure mai yunwa, kishin ruwa, eh, kuma baka sani ba abinci ya fi ƙanshi a lokacin da ake azumi. Ka fi jin marmarin shi da jin daɗin ƙanshin a lokacin da ake azumi. In aka ɗinɗima ma yara ka shigo, sai ka ji kamar a ce ba da yanzu ka ci da ka sai ka ji wani irin aroma ɗin ƙanshin da za ka rinka ji, za ka ji na musamman. Amma kana ji kana gani za ka bari. Saboda me? Saboda ka hakurtan ma kanka da wannan. Saboda haka azumi na da falala mai yawan gaske. Shi yasa manzon Allah cikin wannan nassin hadisi da Imam Bukhari har yanzu ya ruwaito daga Abi Huraira, Allah shi kara masa da Imam Bukhari da Muslim, daga Abi Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa ba zai taɓa yin azumin wata yini ciki saboda Allah ba face Allah madaukakin sarki ya nesanta fuskan shi da wuta tsawon tafiyan shekara 70. Azumi yini ɗaya. Don Allah ya karɓi azumin ka na 30 na Ramadana, kwana 30, shekara nawa? Ka samu calculator, 70 so 30, 70 so 10, 70 so 10, eh, 700 so uku, 2100, azumin shekara ɗaya. Allah ya samu dace. Haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa man sama Ramadan imanin wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shi kanshi azumin watan Ramadan din, ka azumce shi kana mai imani. Malamai suka ce imanin abin da ta'ala yake nufi, kamar yadda Baqqali yake faɗe, cewa kana mai imani da cewa ibadan, ya fasara yake cewa kana ci mai imani da cewa shi ibadan na azumin Allah ne ya farlanta maka shi. Ka yadda cewa wannan ibada ce da ta'ala ya sanya maka kai. Waqti sabon kuma za ka yi kana mai neman lada ta goma shi daga wurin Allah madaukakin sarki. Da haka sai a gafarta maka abin da ya gabata na daga zunubanka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka nan a cikin aljanna akwai wata ƙofa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata Ar-Rayyan, kamar yadda Muslim ya rawaito daga Sa'ad bin Sa'ad As-Sa'idi, Allah shi kara mata yadda, Allah ya kara mishi yadda. Manzo yake cewa ba mai shiganta sai masu azumi. Ubangiji ta'ala zai sanya mai kira ranar gobe kiyama ya ce aina sa'imuna, ina masu azumi? Insha Allah duk sai mu tashi mu bi. Manzo Allah ce sai mu shiga ciki. Ana shiga sai a sa kwado a rufe, ba wanda ya sai shiga ƙofar in banda masu azumi. Yanzu duk wani ibada da zaka yi, wannan ƙofar tema ibadan naka girma, tema ibadan naka yawa, an rufe ta, sai dai ka shiga ta wani ƙofar amma banda wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan yana nuna mana falala da manya-manyan garaɓasa da ake samu a cikin watan Ramadan. Daga cikin ayyuka na alkhairi da ake so a cikin watan Ramadan shine tilawan Alqur'ani. Saboda watan Ramadan azumi ne na Qur'ani, shahrul Qur'an. Saboda a cikin watan aka sauka. Ko shahrul Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wal bayyinati min al-huda wal furqan. Ko Ubangiji ta'ala ya ce shahrul Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin sa. Shi yasa ta'ala ce inna anzalnahu fi lailatin bi lalle mun saukar da shi a cikin dare mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Lailatul Qadr. Ko wanda a wannan yini aka saukar da shi, a wannan dare kai aka saukar da shi daga saman duniya zuwa Baitul Izz. Ko daga nan aka dinga cira tuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mai wahayinsa. To shi a cikin wannan dare ta Lailatul Qadr aka saukar da Alqur'ani mai girma. Malamai sun bata fasara ma'anar Lailatul Qadri ma'anoni ɗaya bayan ɗaya guda uku. Na farko suka ce dare wanda take kuntatacciya. Me yasa ta zama mai kunci? Saboda yawan saukan mala'iku a doron ƙasa. Ba inda zaka sa ƙafa a wannan daren, mala'iku sukan yi sauka a doron ƙasa, duniya sai ta kunci. Shi yasa ake ce mata Lailatul Qadr. Shi yasa ta'ala ce tanazzalul mala'ikatu wa ruh fiha bi idni rabbihim. Lailatul Qadri dare mai daraja.
To daren yana da daraja, shi yasa ya ce khairun min alfi shahr. Ibadan a cikin daren Allah ya karɓa ya fi ka yi ibada a cikin dararen da ba ita ba guda ɗaya bayan ɗaya watanni guda 1000, shekara 33 da wani abu, 83 da uku da wani abu. In kai nafila raka'a biyu a cikin daren Lailatul Qadr Allah ya karɓa ya rubuta maka lada, sai ka shekara 83 kana nafila, ba cin zango, ba tsaya hutawa, ba shan ruwa, ba shiga bayi, sannan ka sa kamo wanda yi wannan nafilan raka'a biyu a cikin Lailatul Qadr. Shi yasa ake ce mata Lailatul Qadr, dare wadda take mai albarka, saboda ninninka lada da Ubangiji ta'ala ke yi na ayyuka. Shi yasa ya ce khairun min alfi shahr. Wasu ka ce Lailatul Qadr dare wanda ake kaddara dukkan abin da zai faru a shekara. Alqadar ana magana akan kaddara ce ta Ubangiji, alqada alkauni. A lokacin Ubangiji yake budget, a wannan daren ta'ala yake budget na dukkan abin da zai faru a duniya. Shi yasa ake ce mata Lailatul Qadr. Wannan shine maganganu guda uku da malamai suka yi. Sai dai abu mafi muhimmanci shine mun san daren na da albarka, daren na da daraja, wanda in mutum yayi addu'a, yayi ibada a ciki aka ninninka ladan, sai ka yi shekara 80 da wani abu kafin ka samu. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya faɗi maganganu ɗaya bayan ɗaya guda 44 dangane da wani dare ne daren Lailatul Qadr. Ya kawo shi, ya ɗauki dogon lokaci bayani dalla-dalla, amma dai abin da malamai suka rajahantar shine ana samun shi ne a goman ƙarshe. Kuma ranar 27 ga wata ijtihadi ne na Imam Ahmad bin Hanbal ƙarƙashin abin da ya karanta na hadisi. In ka kalli wasu hadisan sai ka ga to akwai yiwuwan kenan daren za su cancanza. Saboda haka in ka dogara da daren 27 ga wata, to gaskiya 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 akwai shekaru da yawa da zaka rasa Lailatul Qadr. Tabbas ijtihadi ne. Saboda haka idan kana so ka taka tsauri, to ka raya daren goman nan duka. In ka raya goman duka, to insha Allah ka sa kanka cikin wanda suka dace da Lailatul Qadr, ka roki Allah ya karɓa kawai. Amma in kai tsinta ka ce kai sai ranar 20, daren 27 zaka tashi ka raya, to akwai matsala, zaka yi missing ɗinta. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani, ana so a yawaita karanta Alƙur'ani. Saboda me? Saboda koyi da farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kasance yana yawaita tilawan Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Jibril alaihi salam takanas yake saukowa tun daga sama ya zo ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mudarasan Alƙur'ani a cikin Ramadan. Hadisi ne tabbatacce a cikin Bukhari. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Shi yasa an ka koma ka kalli kissan Imam Shafi da malamai suke badawa cewa shi kan sauke Alƙur'ani a watan Ramadan su 60. Eh, haka suke cewa. To zai suke cewa yawan karatun ake buƙata, ba saɓanin wancan nasu in ka kalla sai kama akwai tukka da warware a ciki, cewa wanda ya karanta Alƙur'ani ya so ya hada ya sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimci komai ba. To wannan tilawar ake so, yawaita karanta ake so, ladan ya yawa. Ana so a yawaita tilawar ne. Shi za suke ce yakan karanta a kusan haka. To in ya karanta a cikin haka, to ana nuna maka dai yana ba da mahimmanci na ƙarke wurin karatun Alƙur'ani ɗin. Abinda duk ka haddace shi, karanta shi a wurinka mai sauƙi ne. An gane ko? To mu ko ba za mu yi nan ba, ina kyautata zaton cewa komin sakacin mutum in ya sakaci minimum ya sauƙi Alƙur'ani sau uku a watan Ramadan. Dalili, in kai sallar azhur, tsakanin azhur zuwa la'asar, in ka wajabta ma kanka, ka lizumta ma kanka zaka zauna awa 2, insha Allah tahajjudin da muke awa nawa muke biyu, kusan akan yi izifi nawa? Shida yawanci. To in kai shida sau 10 nawa? 60. Kwana 10, goman tsakiya haka, goman karke haka. Kaga cikin sauƙi zaka sauke Qur'ani sau uku. Amma babban matsalar mu shine rashin planning. Ramadan da makaranta ne. A matsayinka kai ma ɗalibi da za ka yi karatu, in za ka shiga makaranta dole kana da plan a hannunka. Zan yi karatu a makaranta kaza, me nake so in fita da shi? To zan shiga Ramadan, me nake so in fita da shi? Yanzu da Allah mun yi wani rubutu, mun yi wani tsari cewa 1 ga watan Ramadan zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. 2 ga watan Ramadan lokaci kaza zan yi kaza, da rana zan yi kaza, da safe zan yi kaza, da dare zan yi kaza. Mun yi timetable mun manna. Yanzu muna jin Ramadan ya zo, sai mu ce to yau Litini 1 ga watan Ramadan ko Talata da safe zan yi kaza ne, da rana zan yi kaza ne, da daddare kaza zan yi. Mun yi. To kun ga in ba mu yi planning ba, Shine sai mu shiga cikin Ramadan ɗin kawai haka nan mu shiga rububi. Kafin haka sai ta zo ta ratsa mu ta wuce, saboda ba mu da tsari a hannu wanda muka ije muna so mu yi achieving shi, muke so mu ga mun aiwatar da shi a cikin watan Ramadan, ba mu da shi. Saboda haka za mu waye gari ba mu san me za mu yi ba. To amma insha Allah in ka zauna yanzu, lokaci bai kure ba, kai ma kanka tsari. Ka san hidimanka na Ramadan, ka san lokutanka, ka san lokacin da ke zuwa aiki, lokacin da ke dawowa. Wanda suke da maths da arithmetic sukan ɗauki hutu ne a lokacin Ramadan, suke ɗaukan hutun wurin aiki. Shi yasa ma ka ji ma in ba ka ɗaukan hutun wurin aiki kana da matsala. Don wallahi aka leƙa fayil ɗinka aka ga kai baka taɓa yin hutu ba, to kai wani irin ma'aikaci ne? Daga nan sai a sa maka alamar tambaya, a ce to kai ghost ne a cikin ma'aikatan. Rashin takardar hutu a cikin fayil ɗinka matsala ne, matsala ne. Saboda haka ka tsara hutunka ya zama a Ramadan. Ka rubuta Ramadan na yi ka ɗauki hutu don ka samu damar shiga makarantar Ramadan, ka yi graduating lafiya, ka fito da A. To wannan in kai mai kanka tsari shikenan. Yaranmu da muke da su, musamman kila za a yi hutu ko kaza, wani tsari muka yi musu? Muna zaune a gida ko ba mu a gida, iyalanmu wani tsari muka yi musu? Mukan manta da su a baya, musamman mata. Wani daga cikin abin da nake so da mu tattauna. Kun ga su mata mutane ne waɗanda suke a wasu lokuta, lokacin asuba hidimomi sun musu yawa, lokacin yin asar hidimomi sun musu yawa. To wani tsari ka yi wanda za ka fuskantar da ita akan katte sakaci, ita ma ta ɗiba nata kaso ɗin ta hanyar faɗi tashin da kowa ke yi don ya dace a cikin watan Ramadan, kar wa'annan hidimomin na gida ya ɗauke mata hankali? Wani tsari kai musu? Wani tsari kai mata? Ya ka fuskantar da ita? Akwai buƙatar mu sanya wannan cikin tunani gaskiya. In Allah ya baka dama, ka yi cefananka da wuri, su zo su yi aikinsu da wuri, kar a zo ana shan ruwa su suna tuyan kosai. Kar a yi haka. A zo su farka da daddare suna faman tuka tuwo, su zo a ci a gurguje, ana gamawa a ce mene, a kira sallan asuba, ba su damu daman wa'innan na ya kamata mu create musu wani tsari. Su in mun basu ba za su yi ba, amma in muka saita tunaninsu, insha Allah sai su hau kai. Kuma na cikin abin da ke mafi muhimmanci har yanzu, mu zo mu karantar da su cewa wannan hidima da ɗawainiya da suke cikin azumi, su tsarkake zuciyarsu, su yi don Allah, kuma su sanya ibada suke yi, su nemi ladan Allah Maɗaukakin sarki a ciki. Wannan sai yasa duk hidimar da za su yi suna da tunani mai kyau a kan shi, sai ya zama sun samu ladan. Allah ya samu dace. To saboda haka Ramadan watan Qur'ani ne, amma in mu kan matsari za mu yi bin wa'innan hanyoyi din. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumi da tsayuwa kenan na fulfuli suna ceto ranar gobe kiyama. In aka ce alkiyama nan yana nufin Alkur'ani, saboda idan ka zo kana tsayuwan dare, kiyamar laili ko tarawih ko tahajjudi ko wani irin kira suna ka bashi ko asham, to ai Qur'ani zaka karanta. Idan ka bada lokacin ka karanta Alkur'ani a duniya, sai Alkur'ani ya zo ya cece ka ranar gobe kiyama. Idan ka yi haƙuri kai azumi a duniya, sai azumi ya zo gaban Ubangiji, su biyu sai zo su ce ya rasu ya Ubangiji, sai zo su nemi ceton ka a gurin Ubangiji ranar gobe kiyama. Azumi ya ce rabbi mana'atu ta'am, ya ce ya Ubangiji, na hana shi abincin shi wa sharaba da abin shan shabin nahar, a dare, a lokacin yini. Wa yaqulu alquran, shi kuma alqur'ani da ka dinga karantawa, shi ma sai ya zo ya ce mana'atuhun nawma bil layl, Ubangiji na hana shi bacci da daddare, saboda haka ya Ubangiji ka ba mu cetonsa. Ruwaya ce ta Imam Ahmad da Imam Nasa'i. Saboda haka yayin da kake karanta Alqur'ani, shi ma zai zo shi ma ya maka rana a gaban Ubangiji ranar gobe kiyama, a lokacin da kowa ke tunanin nafsi nafsi. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai bukatun yawaita sadaka. In aka ce sadaka nan ya ɗauki dukkan nau'in ciyarwa. Akwai bukatun yin haka. Manzo Allah cikin nassin hadisi yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi, falahu ajruhu min ghairi an yanqusa min ajri sa'imi shay'un. Duk wanda ya ciyar da mai azumi, to yana da ladan wannan mai azumin ba tare da an rage ma shi mai azumin wani abu daga cikin ladan shi ba. Magana a yi maka kwange. Saboda haka feel free, idan aka baka abinci ka ci, ya samu lada. Shi yasa magabata su Abdullahi bin Mubarak suna da abun koyi mai kyau, wanda shine har mutanen Saudiya yanzu har suka ɗau salo suka tafi akai.
Ne mutanen da za su sai dabino su zo su aje, su ɗauki masu hidiman ciyar da dabinon, kuma su ɗauki kuɗi su baka, su ce ga dabinon nan, idan ka samu mai ci, duk wanda ya ci ya dawo da ƙwallon, in ya dawo da ƙwallon daidai ƙwallon shi, iya kuɗinka iya shagalinka, iya ƙwallon ka iya dukiyar da za a baka. Saboda ana son ka ci da yawa, saboda ci da kai da yawa shine su lada a gurin su. Kaga su sun shirya ma watan Ramadan. Saboda haka mu ina masu kuɗin mu, ya kamata su ma a ce sun shirya ma watan Ramadan. Daidai ruwa daidai ƙurji, liyun fi ƙuru sa'atin min sa'ati. Karka ce ai su Alhaji wani su, ba lalai haka ba. Fiye watan nan zaka yi suya ka kawo dabino na ₦20, zaka yi suya ka ba da da sauran abin da ya kama da haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana buƙatar sadaka, yawaita sadaka a cikin watan Ramadan. Hadisi ne wanda Imam Ahmad da Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma malamai suke cewa hadisi ne wanda yake sahihi. In ka koma Abdullahi bin Mubarak, kamar yadda muka faɗa, akwai wani kissa nashi. Shi ku sani, malamai suna cewa a cikin dukkan ibada wanda suke na nafila, babu ibadan da ya fi ciyarwa lada, babu infaki, babu dukkan wani ibada wanda ba wajibi ba, ba wanda ya kai ciyarwa lada. Wata rana da shi da baransa sun kama hanya za su je aikin hajji na sunna mustahabi. Suka ɗauki dirhami 1000 a matsayin guzurin da zai kai su ya dawo. Suna cikin tafiya suka je wani wuri suka sauka. Sai ya bawan nasa ya sauka ya kama masa abin hawansa don shi ma ya samu ya sauka, sai ya kaɓa hannunsa, sai ya zaburi dokin, sai ya fita da gudu. Shi ya ga abin da ya gani. Ashe wata yarinya ya hango ta, ta zo juji ta ɗauki mushe. Sai ya buge hannun yaron, ya fita da gudu, ya je sha gabanta. Ya ce ke, ya duka mata tsawa, baki san cin mushe haramun ba ne? Ta ce kai baka san cin mushe ya halasta in akwai dalili ba. Kaga yar islamiyya ne. Sai ce to bari in ga maka, an mutu an banni da yara ƙanana, marayu ne mu da kake ganin nan, mu marainiya ne, ba mu da abin da za mu ci, dole mu zo mu ɗauki mushen nan mu ci, idan mun samu abincin da za mu ci sai mu yarda shi, kuma ka zo mu je gidanmu. Ya ce mu je gidan naku mu gani. Ya tasa ta to da kanas da kanas suka je gidan, ya shiga ya ga halin da gidan ke ciki. Sai ya juyo ya ce to ke ije mushen nan kar a ci, ki jira ni in dawo. Ya dawo ya ce kai zo, mun samu abin da ya fi abin da za mu je mu yi falala da lada, mun samu aikin da ya fi aikin da za mu je mu yi muhimmanci a gurinmu. Ya ce zo ka ƙirga mana guzurinmu, dirhami nawa muka ɗauko? Ya ce 1000. Ya ce nawa muka kashe? Ya ce mun kashe dirhami 150. Saura nawa? 850. Ya ce to dirhami nawa zai kai mu gida? Ya ce dirhami 150. Ya ce to ware dirhami 150. Saura dirhami nawa? Ya ce 700. Ya tattara ya ce ke ungo, ku je ku ci ke da iyalanki. Ya ce mu juya mu koma gida. Suka juya suka dawo gida. Shi yasa Allah ji kan Dr. Ahmad Gumi, ba din ya rasu ba. Akwai shekaran da ya dinga korafi, ya dinga faɗa akan yawan zuwa umra da mutane suke. Sun bar mutane da yunwa, sun bar maƙotansu da yunwa, amma sai yawan zuwa umra. Wannan ciyar da dukiyar musamman a cikin watan Ramadan, wallahi ya fi je su yi wannan umra. Amma ba su gane ba. Akwai fiqhul aula. Wana daga cikin taɗiye kafa da shedan ke mutane wasu lokuta. Ya hana ka kai abin da ya fi, ya sa kai abin da yake bai fi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka nan akwai buƙatar in ka koma ka kalli suratul Balad, ai wancan mutumin kaman zargin sa ake yi, ba ma kama ba, zargi ake yi, wanda yake cewa yaqulu ahlaktu malan lubada. Mutum zai zo yana cewa ai kai mun kashe dukiya wuri kaza, mun yi bidili, mun yi kaza, mun yi kaza. Ubangiji ta'ala ya wasu bayanai wanda yake nuni akan bai da hankali ne. Da ya gama sai ya ce to falakta hamal Aqaba, in har sai ya ce da dukiyarsa, me yasa bai bi wannan hanyar ba ya ce da dukiya? Me yasa bai kutsa ma Aqaba ba? Wata sarƙaƙiya ce kamar wanda ke sai ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka sa, kamar a ce an zo an sa maka wani shinge, an haɗa maka wata itatuwa, a ce nan za ka bi, sai ka zo ka kutsa da ƙarfi, ka buɗa da ƙarfin tsiya ka shiga. To shi ibadan dukiya da matuƙar wahala. Da Allah ce falakta hamal Aqaba, ya ce wa ma adraka mal Aqaba, sai ya fasara ya ce fakku raqaba. Yanzu ba muna nan ba ne ai, yanzu ba bayi ai, ko da yake an ce akwai a Nijar ko aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Da Allah ba yinin kenan ba, yinin kenan. Aw it'amun fi yawmin zi masgaba, Yanzu akwai wanda da suna cin abinci, wallahi wani bai san gobe mai zai ci ba. Me yasa? Saboda kila yayi plan din shi, yana tunanin Ramadan zai zo, in ya samu albashin shi na March zai sai buhun shinkafa rabi, zai sai kaza, zai sai kaza. To sai wagare an ba shi takarda an ce tafi abinka. Kaga ya dawo baya. Yanzu wannan daga ina zai fara saboda Allah? Daga ina zai fara saboda Allah? Allah madaukakin sarki ya sauke, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ciyarwa. Sannan akwai cin abincin sahur, ya haƙuri in kai wannan. Shi cin abincin sahur yana daga cikin aiki mai kyau wanda ba kowa yake lura da shi ba a cikin watan Ramadan. Dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, to zaka samu aiki ne wanda yake mai kyau, aiki ne na alkhairi a cikin watan Ramadan. Yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci haka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasahharu, ku ci abincin sahur, ku ci sahur, ku yi sahur kai, fa inna fis sahuri, domin a cikin abincin sahur din in ka fasara, in ka samu sinin wasali sama, ya ce barakatun, akwai albarka, kasratul khair wa ziyad wa ziyadu. Ko kuma fa inna fis suhuri, akal din fi'il din kenan, a cikin cin abincin sahur akwai albarka. Malamai suka ce albarka duniya da lahira wallahi zaka samu. Me yasa? Saboda ai abincin sahur in ka ci, tunda Annabi ce akwai albarka, to komin kankantar shi in ka ci, to shi zai sustain jikinka, ya baka ƙarfi da kuzari wanda zai sa ka kai azumi ba tare da ka sha wahala ba. Ko ma ka yi aiki da hadisin Annabi mana ka gani sallallahu alaihi wasallam. In ka ce kai ba za ka ci abincin sahur ba, ko za ka zo ka take cikinka ne kawai, kai ba kana tunanin wannan hadisin ba ne kawai, kai dai ka san in baka ci abinci za ka ji yunwa, bar ka take cikinka ya kawo maka hauya, to shine sai ka wahala ma. Amma Annabi ya ce a cikin abincin sahur akwai albarka, ka ci da wannan dalilin, ka ci, Allah ya bunƙasa abincin, ya yauƙaƙa shi, ya sanya maka sinadarin da ka ci abincin, ya riƙe maka, ya ɗauke maka ƙishin ruwa, ya ɗauke maka yunwa. Wa zalika ala Allah bi aziz. Haka Annabi ya faɗa, fa inna fi sahuri baraka. Haka nan wani abu ne wanda zai sa ka kai azumi cikin karsashi, kuma zai sa ka samu daman yin ibadun da ake da rana kakaf. Don ba za ka kwana kana bacci ba, za ka wuni kana bacci ba. Amma wanda ya bibi wannan hanya ba zai uni na bacci ba, zai tashi ba sai ƙarfe 5. Kaga an haramta mishi alkhairai mai yawa. Kuma sahur din zai sa ka samu lada saboda kayi koyi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A matsayin ka na Ahlus sunna kenan, dama kana yin koyi ne in da zakara sai ta kinkishe. To in kana yi da wannan manufan, Annabi ya ce kai, kana yi saboda koyi da Annabi da jin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zam kana cin sahur ana baka lada, sabanin wanda ba kai ba. Saboda haka akwai koyi da Annabi, akwai kuma samun lada. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mar sahur at-tamr, ko madalla da abincin sahur dabino. To sai ka je ka ɗauki wannan hadisin shi ma ka sashi a faifai, sai ka bincike me dabino ke badawa. Akwai sinadari na glucose fiye da yadda yake cikin kowane irin nau'in glucose da zaka sha, wanda shi glucose abin da yake faruwa shine ya sanya mutum karsashi ne da rage mishi mene wahala da galabaita. Shi yasa wanda suke gudu da wanda suke ƙwallo da wanda suke tafiya endurance trekking lokacin da ake kama da ake kaza, zaka ga ana tafiya da glucose ai. Wanda idan an ga alaman galabaituwa sai a baka, sai ka hambaɗa, sai ka dawo kai reviving. To Annabi sai ya ce madalla da abincin sahur dabino. To kenan in ka koma ka kalli wannan hadisin da kyau, ka zo ka ci dabino a matsayin abincin sahur, ka ga yanda za ka waye gari ka wuni a cikin Ramadan ɗin. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A takaicen takaitawa, ina tunanin sai mu tsaya a nan. Daga ciki a gurguje akwai gaggauta buɗe baki da kuma mai jinkirta sahur ɗin, shi zai baka daman ka halarci sallan asuba, ko ba haka ba ne? Shi yasa abu ne wanda yake zahiri, ku lura da kyau ku gani a masallatanmu sun fi cika a watan Ramadan a me saboda sallan asuba, saboda sahur ɗin ne. Inda baka cin sahur ɗin, wannan albarkar ma ba za a same shi ba. Allah ya sa mu dace. Akwai sidqul hadis, akwai buƙatar a rinka yin aswaki, ko shi suwaki aswaki suna ci mu'akkada, ko akwai buƙatar a yawaita yin, akwai buƙatar shi ma a rinka yin aswaki a lokacin azumi. Akwai kuma lura da tsaftar masallaci, yana daga cikin ayyuka na alkhairi da ya kamata mutane su lura da shi. Kun ga wancan matan tsaftace masallaci take yi, haka kaman ba ta da wani daraja da wata kima. Ta rasu dan kasa tashi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare suka je suka yi mata sallah, manzo Allah ya ce ku kai ni kabarin ta isa. To kun ga ashe tsaftace masallaci aiki ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda shi har ya ja mata wancan tagomashin, har ya ja ma waɗanda suke kwance a kaburburan tagomashi a cikin makabarta ta hanyar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaburburan suka shiga da haske kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai buƙatar haka. Akwai bin iyaye. In na ce bin iyaye nan, mu kowa ya san abin da yake ake magana.
Dole a kyautata, a taimaka ma iyaye, kar a ba su da aiki da ɗawainiya, tata da kai nika da sauransu. Ba ka da girma in suna gaban ka, za ka iya saba nika ka kai, amma ka zauna babanka ya kai nika, kai kana zaune a gida, to wallahi akwai alamun tabiya. Yawwa, ka zauna mamanka ta shara bayan kana nan, kila za ka iya shara, akwai shi ma alamun tabewa. Saboda ka wajibi ne a taimaka ma iyaye a wancan lokacin. Sannan in ka koma ka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo ya tashi ya taka ya ce amin, zai hau bari ya taka ya sake cewa amin su uku. Sahabbai suka tambaye shi bahasi daga cin abin da Annabi ya faɗa, hadisin zai baka tsoro. Mala'ika Jibril ne ya addu'a ya ce Allah ya turmusa hancin shi a wuta, wanda Ramadan ta zo ta same shi bai aikin da Allah madaukakin sarki zai ba shi rahama ya nisanta shi daga azaba ba. Mala'ika ya addu'a ya ce manzo Allah ya ce amin, Annabi ya ce amin. To kun ga akwai kuma hadari ko a gefe guda. Duk wanda ya sakaci bai tashi ya aikata aikin alkhairi ba, to akwai matsala tare da shi a cikin Ramadan. Matukar bai aikin da Allah madaukakin sarki zai sa shi a cikin rahama bai nesanta shi daga azaba, to wannan sai a ce tabewa, dukkan tabewa ta tabbata a gare shi. Allah madaukakin sarki ya hana mu tabewa. Ubangiji ta'ala kar ya gajishe mu da aikin alkhairi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A takaicen takaitawa, dama abin da aka to sama bai taka kara ya karya ba. Kuma kamar yadda na gaya muku a farko, wanda ya daddagara malamin islamiyya ne, kawai wuce malamin islamiyya ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace.